وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna sake muku mara balale da shigowa wannan fili namu mai albarka, wannan zaure da muka yi masa matashiya da harshenka linzaminka, wanda kuma ‘yan uwa da suke biye da mu a darussanmu na baya da suka gabata, wannan shine turmi na bakwai a wannan zaure da za mu ɗaura a cikin inda muke bayanan illoli da wasu laifuffuka da harshen ɗan adam sukan janyo masa, wanda la'alla ta yiwu mai aikata waɗannan laifuffuka ba ya kai ga hankalinsa wurin illansu da ɓarnansu a addininsa da makomansa ta lahira ba, amma tuni Alƙur'ani ya riga ya laifantar da dukkan mai aikata waɗannan ababe, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu maganganu masu ban tsoro da razanarwa ga dukkanin wanda yake aikata waɗannan ababe ɗin. A wancan darasi namu na ƙarshe mun tuƙe a kan abun da ya shafi yin magana mara amfani, rara na magana mara amfani a cikin rayuwar mutum musulmi, wanda kuma a wannan karo insha Allahu ta'ala, tunda ba mun karkare wancan ba ne, za mu koma ne a gurguje kan ayan Alkur'ani mai girma wanda Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin suratun Nisa'i aya ta 114, inda Allah ta'ala ke cewa babu alkhairi a cikin mafi yawan tarurruka da tattaunawa da mutane suke yi sai dai taron da aka yi shi don yin umarni da abin da shari'ar musulunci take so kuma ta yadda da shi, ko kuma yin sulhu a tsakanin wasu mutane. Wannan shine matashiyar da kusan muka yi magana a kanta a wancan darasi na baya, wanda kuma daga ciki ya kamata mu kawo manganu na magabata, kan misali musamman magana Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, wannan sahabi mai daraja, wannan sahabi mai kima, wannan sahabi abun ƙauna a wurin dukkan mutumin da yake muminin salihin mutum ne, masoyin Allah da manzansa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wanda yake so ya ji Alƙur'ani ɗanye shakaf kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya saurari karatun Abdullahi ibn Mas'ud. Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi. Na ɗan yi shafa kaɗan game da rayuwarsa ne sabili da mu fahimci nauyi a mizanin magana idan ana maganan sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman irin waɗannan sahabbai gagga-gagga da suka samu shaida tsarkakakkiya daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na hore ku a hirɗinku da shiga raran magana idan ka faɗi iya abin da kake da buƙata wanda zai amfane ka, ya amfanar da kai ta fuskacin duniya ko addini, kuma ya kai matuƙa ka bayyana abin da kake buƙata ka samu, to sai ka tsaida magana a nan. Dukkanin abin da ya biyo bayan wannan abin da za ka amfana yana daga cikin fudulul kalam. To Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na hore ku a hirɗinku ku rinƙa yawaita magana marasa amfani bayan kun riga kun ciraci abin da yake mai amfani a gare ku cikin manganu. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ya isa dukkan wani mutum mai hankali ya yi magana da iya abin da yake da buƙata a kansa. Idan kai furuci ka faɗi wani abu wanda iya bukatanka ta biya, shikenan sai ka tsaya a nan. Sabili da wuce nan ɗin ƙofa ce da kake ba shaiɗan dama ya shigo ya sanya ka faɗin abin da la'alla Mutum bai ɗauke su komai wurin faɗi ba, amma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ya zama magana ne da ka iya janyo ma mutum abin da kuma ba lallai ne ya tsira ba cikin sauƙi. To wannan yasa Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce idan ka faɗi iya abin da kake da buƙata ya ishe ka a matsayinka na musulmi mai hankali. Sabili da dukkanin abin da kake faɗa, Allah ta'ala na gaya mana wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. A tare da ku akwai waɗanda suke halarce, suna bibiya, suna dakon dukkanin abin da mutum musulmi yake aikata, mace ko namiji, sawa'un wanda mutum ya yi a duhu ko ya yi a haske, sawa'un mutumin ya yi shi kaɗai ko su tarayya da wasu cikin wannan zunubi, sawa'un mutum ya yi da safe ko ya tafi garin ma da ba a san shi ba, su waɗannan Allah ya wakilta su kuma sun san mutum yana yi. Ba wannan ne kaɗai tashin hankalin ba, a'a, kiraman suna da karamci ta inda ba za su yi ƙarya ba, ba ka yi ba su rubuta kayi, ko ka yi su ƙi rubutawa, suna sane, suna kiyaye dukkanin abin da mutum yake aikata. To idan ya zamana an ruwaito ababe na furuce marasa amfani, kila ma masu rushe ayyukan lada da mutum ya aikata a baya, a cikin mizanin littafin mutum musulmi ranar alkiyama, wannan ba ƙaramin aibi ba ne. To wannan shine magana Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi. Sannan daga cikin tabi'ai akwai ɗalibin Abdullahi ibn Mas'ud ɗin, babban malamin tafsirin Alƙur'ani mai girma Mujahid, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa kai magana fa da kuke gani ana rubuta dukkanin abin da mutum yake yi, hatta faɗin da mutum zai yi zai fita gida, yaro ko yarinya, ɗabi'a na ƙananan yaro, ya biyo ka yana kuka ko yana nuna damuwansa na lallai sai ya tafi tare da kai, sai ka ce da shi kai shiru ka daina kuka, zan siyo maka abu kaza, alhalin a zuciyarsa ya san ba zai siyo wannan abun. Mujahid ya ce sai an rubuta mutum a matsayin makareci ranar alkiyama. Magana ta ƙarya kuwa ba ƙaramin al'amari ba ne a musulunci. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithin Imamu Muslim, aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin za a iya samun mutum musulmi wanda yake marowaci? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishingiɗe, ya shiru, ya ce e, ta yiwu a iya samun mutum gashi musulmi amma kuma marowaci ne. Kaga wannan na nuna rowa aibi ne. A rayuwar sahabbai su ga mutum ma marowaci mamaki suke, amma rayuwar mu ta yau fa ado ce, wayau ne, iyawa ne, ganewa ne. Alhalin dukiyan da kai rowan ba da ita za a rufe ka ranar alkiyama. Alhalin dukiyan da ka fitar domin Allah ita ce mai amfanin ka ranar alkiyama. Sannan aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam abu na biyu, za a iya samun mutum musulmi matsoraci? Tsoro wanda ta fita daga al'ada ta ɗan adam ita ma abin zargi ne a musulunci. Sabili da dukkan wanda ya dogara ga Allah ta'ala ba shi da wani abin tsoro da ya wuce masa Allah ɗin kansa, saboda shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Idan ya ce lokacin abu ya yi, ba wanda ya sai jinkirta. Idan ya ce lokacin abu bai yi ba, ba wanda ya sai gaugauto da shi. Sannan bai taɓa yin abin da ba hikima ba. Ni da ku kuwa mukan tunkaru wani abu sai mun yi nisa a ciki, sai mu dawo mu warware da kanmu. Me yasa? Muna da naƙasa, shi kuma Allah yana da kamala. So don haka nan tsoro ya kamata mutum zai ji tsoro, ji tsoron Allah ne shi shi kaɗai. Dukkanin abin da Allah kaɗai yake ɓanta da shi, bai kamata ka ji tsoro wani abin halitta a kansa ba. Allah shine fa'alul lima yurid. Abin da ya so shi kaɗai yake aikata, ko ba wanda ya sai tsaida shi akan haka. To kar in ja mu da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa da yiwuwa a iya samun mutum gashi musulmi amma mene matsoraci ne. Kar ku manta na ce na kishin gide. Sai aka ce da shi, to ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shin zai iya yiwuwa a sami mutum gashi musulmi amma maƙaryaci ne? Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai gyara zama, ya tashi ya zauna, ya ce ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, ko ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, baya yiwuwa a samu mutum gashi musulmi amma kuma sannan ya kasance maƙaryaci ne shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwarmu a yau Ƙarya ma ita ce hanyar cin abincin wasu. Yau idan kai ba maƙaryaci ba ne, to baka waye ba, baka da wayo, ba za ka yi arziki ba, baka san rayuwa ba. Ya zama ruwan dare, kowa na yi. In baka yi ba, ba za ka iya rayuwa ba. In baka yi ba, ba za a yi da kai ba, ba za a taimake ka ba. To wanda zai taimake kan yana ina har ka halicce ka, ka girma, kai wayo, ka mallaki hankalinka? Don haka yin uwa musulmi, wannan dai Mujahid, Allah ta'ala ya masa rahama, yana tsoratar da mu game da abin da zai ja mu zuwa ga buɗe ƙofan ƙarya. Wannan shine abin da ya faɗa. Sannan daga cikin magabata, Ibrahimu Taimi, Allah ta'ala ya masa rahama, yake faɗin wata magana wanda da ita za mu rufe wannan babin sai mu je gaba na gaba. Yake cewa shi mumini idan ya tashi zai yi magana, yakan yi tunani ne, yakan fara yin tunani ne kafin ya yi magana. Domin malamai magabata za ka ga hatta a cikin littattafansu sukan buɗe da ababen da ke nuna maka kai tunani, ka san me za ka yi kafin ka je ga furuci ko aiki. Mu kalli ƙaramin misali, littafin Riyadu Salihin na babban malami a littafin al'imamun Nawawi, Allah ta'ala ya masa rahama. A farko-farkon buɗe littafinsa ya faɗi wasu kalmomi da suke matsayin guziri ga dukkanin mutumin da yake ma'abocin sani ya kamata. Yake cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Yace Allah ta'ala yana da wasu irin bayi masu kaifin hankali, masu sanin ya kamata, masu hangen nesa, masu natsuwa da sanin abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su. Me yasa Imamun Nawawi ya shaide su da wannan? Yace sun ajiye duniya ne gefe guda. Ma'ana ba sun kyamaci duniya ba ne, a'a, duk abin da yake ba buƙata ce ta cimma gurinsu na lahira ba, sun ba da baya gare, don sun san wal akhiratu khairun wa abqa. Lahira ita tafi alkhairi kuma ita ce mai wanzuwa. Saboda duniya dai ko an tara maka ita, watan wata rana sai an yi ɗayan biyu, ko ta tafi ta barka, ko kai dole kana ji kana gani ka rayu kuma bata, kuma bayan da ka iya ta koma ga waninka. Dama ajiya ce Allah ya bayar don ya jarabi kowannen mai gaya zai da ita. Ya ce sun yi tunani suka gane duniyan nan ba matabbatan dukkan wani mai rai ba ne. Imamun Nawawi ya ce da suka fahimci haka sai suka mai da duniyan nan kaman ka ce tafki ko wani kogi ko kududdufi wanda ke ɗauke da ruwa. Sai suka ɗauki kyawawan ayyukansu su ne abubuwan da za su tsallake wannan kogin ko tafkin da shi zuwa ga Ubangijinsu. Allahu Akbar. Wanda wannan shi ne aiki na dukkanin mutanen ƙwarai da suka gabata na daga annabawa da siddiƙai da salihan bayi. To shine Ibrahim ibn Taimi yake cewa mumini in zai magana tunani yake fara yi. Fa in kana lahu, idan maganan ne zamto shi zai ci nasara, zai ci riba idan yayi nasara ko ta rayuwar duniya na kasuwanci ko ta lahira, kila la'alla ambatan Allah ne ko sulhu ne tsakanin wasu mutane kamar yadda Allah a aya ta gabata. To in ya kasance haka shikenan sai ya magana. Amma idan ya kasance abin da mutum zai furuce da shi zai haifar mai da cutuwa ko dai ta nan gidan duniya ko na bayan mutuwa, to sai ya kame daga kansa. Ya ce amma kaga mutumin da yake fasiki ne, kullum harshen shi a sake yake, a sake yake. Wani ma ya wuce ga shi ya laifin tsakanin shi da Allah, sai ya dinga ɗibo haƙoƙin mutane da mutuncinsu, yana yagawa, yana ya shiga mutuncin wane ya fita, ya shiga na wane ya fita, ya shiga na wane ya fita. Kuma za mu zo gaba za mu ji hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, da sallanka da azuminka da zakkanka za a biya waɗannan abubuwan da kake. A ranar da ɗan uwa musulmi tsirara kake tsaye, baka da inda ma za ka iya zuwa ka ƙaro ko da tasbihi ne ko takbiri, baka da inda za ka samu ladan shi. To ashe wannan gaba abu ne da ya kamata ‘yan uwa musulmi mu kiyaye shi asalin kiyayewa.
Abu na gaba da nake so a wannan shiri mu ɗauke shi a matashiya na laifuffuka da muke da harsunanmu, wanda shine matashiya na uku, shine tattaunawa a cikin abin da yake saɓon Allah ne. Mutum ya kutsa da magana cikin abin da yake zunubi ne. Mutum ya rinka faɗin abin da ba zai fidda shi a duniya ba ballantana a ranar alkiyama. Kamar misali, mutum ya zauna cikin zunubai yake magana, wani ya rinka bayani gaba da yanayin mata, wani in ya dinga magana a kan mace, kai ka ce gaban shi aka haife ta tsirara, ya rinka siffanta su, ya rinka furuci, ya rinka kaza. Wannan ko shakka babu fitina ce, nadama ce ranar alkiyama, sannan kuma abu ne da zai ja maka na ƙasa da tawaya da taushewa da durƙushewa na imani. Domin shi imani yana ƙaruwa ta hanyar yi ma Allah ɗa'a, yana kuma raguwa ta hanyar saɓon Allah. Wanda wannan a yau a cikin irin al'umman da muke rayuwa, in kana jin mata musamman ɗalibai suna kawo kokensu ga maza irin wannan sai kai mamaki. An kai matakin da wasu wuraren mata ke faɗin ba su iya fita lokaci kaza saboda maza na nan sun zauna sun dirshe sun ajiye kujera, in banda matan jama'a ba abin da suke kallo, in banda siffanta matan jama'a ba abin da suke. Mun ga wance muna yawan ganin ta a unguwa, ko an sake ta ne, ina ruwanka? Ko kaza, ina ruwanka? Me ya haɗa ka da rayuwan wani? Ko da gaskiya ne abin da kake faɗi laifi ne. Ba wanda ya turo ka ka bibiyi rayuwan wani don nufin tozarci ko aibanta shi. Tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, idan ba zai kasance taimako ba ne, ko nasiha ne in yi kuskure ya gyara, ko addu'a ce ta shirya ba, ya kamata alal aƙalli shine ka kame daga gare shi, ka kame gabarin shiga abin da yake mutuncinsa ne. Tsakanin bawa da mahaliccinsa, tsakanin bawa da mahaliccinsa ba abin da kai ɗan adam kake da hurumin shiga ba ne. Sai dai ababen da shari'a suka tabbatar na faɗi ka faɗi, amma kutsawa cikin haƙƙoƙi wannan bai daga cikin abin da ya dace ga dukkan musulmin da ke son tsira gobe kiyama. Wannan misali na farko kenan. Wani kuma bayanan shi akan wuraren shan kayan maye. Yanzu an buɗe sabon shago na sai da abu kaza, ai an buɗe wani sabon club, yanzu kaza giya kaza ma kaza ake saida ta, yanzu irin nau'in giya kaza ana samun ta wuri kaza, kuma musulmi ne. Amma wani wallahi ba wai ya saukan Ƙur'ani ba, ka tare shi ka tambaye shi surorin Alƙur'ani guda nawa ne, bai sani ba, bai sani ba, bai sani ba, ba wai ya karanta bai, adadin surorin bai san su ba. Ballantana ya iya karanta shi, ballantana ya ƙoƙarin sanin ma'anansa, ballantana har ya ƙoƙarin aiki da shi. Kuma sai ka samu aljanna fa muke nema, ‘yan uwa musulmi. Idan muna neman aljanna dole mu ƙoƙarin sanin ina ne hanyar zuwa aljannan. Yanzu mutumin da ya zo ya karatu a nan gidan duniya, ya gama firamare, ya gama makarantar gaba da firamare, ya tafi jami'a, ya gama jami'a, ya fito neman aiki, ya ci wahala, ya ɓata lokaci, ya kashe dukiyarsa. Sai wata rana ya tura da takardar neman aiki, sai a aiko masa daga wurin da ya tura takardar nan, ga wani saƙo an zo da shi a naɗe, an aiko mishi a matsayin amsa na takardar neman aikinsa. Amma abin takaicin da ya buɗe sai ya ga kalma ɗaya, saboda ƙwari da wahalan turancin da aka yi amfani da shi ya kasa karanta. Billahi alaikum, ina haɗa ku da girman Allah, tsakaninku da Allah, shin nannaɗe wannan takardar mutum zai ce tun da ya kasa karantawa ba ruwan shi da shi? Ko kuna ganin zai fita ne ya tashi, ko biya zai yi a fassara mai ya san mene takardar ta ƙunsa zai tashi ya yi? Na san har ga Allah amsan ku ita ce sai ya tashi ya san me takaddan ta ƙunsa don kwaɗayin abin da yake da shi na neman aiki da samun duniya. To.
Wannan fa bai kai aljanna Allah ba, wannan bai kai rahaman Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana danganta mana, yana kwatanta mana irin ni'imomi da aljanna ta kunsa. Ya ce a cikinta akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunni bai taɓa jin labarin dangin ni'iman da ke ciki ba, zuciyan ɗan adam bata taɓa halarto akwai ma wannan akwai wannan abu na dangin ni'ima ba. To amma ga Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, ya turo annabinsa, manzansa, jakadarsa, shekara 23 yana faɗi tashi yana karantar da wannan littafi, yana nuna mutane dukkanin abin da zai kuɓutar da su zuwa ya kai su ga rahama, ya kuma gargaɗe su ga dukkan abin da yake halaka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, hajjinsa na ƙarshe, na farko kuma na ƙarshe, ya ɗaga hannu ya kalli duniya ya ce, na isar da shin na isar da abin da Allah ya ɗora min? Ka ce manzo Allah ka isar. Ya ce Allah ka zama shaida, ya Allah ka zama shaida, ya Allah ka zama shaida. Don Allah kana ganin a yanzu hankali zai ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sannan ga Ƙur'anin nan a gaba gare ka, ga malamai nan kwararo kwararo, duk iya inda kake da matsayinka kana da irin malamin da zai iya karantar da kai, amma har yau baka san littafin Allah baka ma iya karatunsa ba. Amma kana da cikakken lokaci da zaka zauna a yi rikici da kai akan wani abu na maye kai ko ɗan ƙwallo, yau a dinga rikici da kai. Wani ya san dukkanin 'yan wasan ƙwallon da ake da su, ya san mutum 11, amma bai san sahabban annabi 10 da aka yi musu alkawarin aljanna ba, saboda ba shi ke gaban shi ba, saboda ba shi ne abin da mutum ya sama himma yake kwaɗayi ba. Wannan aibi ne a rayuwar mutum musulmi. Ga wanda yake fata ya samu rahama ya kuɓuta daga azaba, bai kamata rayuwarsa ta kasance a haka ba. Wani kuma ya iya bayani wurin abin da ya shafi matsugunin fasikan mutane. In an samu bako a gari wanda yake fasiki, ya san da zai gaya mai idan nau'in mata kaza kake nema ka je wuri kaza, idan masu shan kaza ne ai akwai wuri kaza, akwai wuri kaza, har ya raka shi ko ya bi shi su je. Amma bai taba tashi kafan shi ta yi ƙura wurin taimakon addinin Allah ba, bai taba ba. Kuma har yanzu mutum bai jin asara yake yi, ga kwanciyar kabari na jira, rabuwanka da iyalinka na jiranka, ranar raɗaɗin fitar rai yana jira, kuma har yanzu lokacin dawo ma Allah bai yi ba. So wannan na daga ciki. Wani kuma zai baka labarin music, waƙe-waƙe, da sabuwar waƙa ta fita da ya sani, ya san kuɗinta, ya san wanda ya san inda aka yi, ya iya bayani akan wannan. Sannan wani kuma yanda masu mulki suke, wani zai dinga bayani kan shugabanni, ya ci musu mutunci, ya zagi wanda zai zaga, kaza da makamantansu, wanda inda ya kame ya shiru akan wannan ba abin da zai cutu da shi. Da haka nan ‘yan uwa musulmi, yake da matuƙar muhimmanci mu gane kuma mu fahimci hadithin wani daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ake kiran shi da suna Bilal bin Harith. Bilal bin Harith, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa tabbas akan samu bawa ya rinƙa yin magana a cikin abin da yake wannan maganan da yake yana cikin yardan Allah ta'ala. Shi wannan bawan mai magana baya tsammanin abin da yake faɗa ya kai matsayin da ya kai na faranta wa Allah Maɗaukakin sarki, har sai ya sanya Allah Maɗaukakin sarki ya sa an rubuta mu wannan bawan yarda har zuwa ran da zai haɗu da shi. Dama yardan Allah ɗaya ne. Idan Allah ta'ala ya yarda da kai, ba sauran fushi. Ina ne wurin samun yardan? Yaushe ne? Wani aiki ne? Baka sani ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu tsari na bai ɗaya wanda zai taimaka maka wurin samun yardan Allah. Yake cewa la taqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka liwajhin taliq.
Kar ka raina aikin alkhairi ko mun ƙanƙantansa. Ko da kuwa za ka haɗu da ɗan uwanka musulmi ne, ka sake masa fuska, kar ka raina, don kana iya samun yardan Allah a cikin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum sai ta kasancewa cikin ni'ima da yardan Allah har zuwa ranar da zai haɗu da Allah. Sannan ya ƙara da cewa tabbas akan samu mutum ya rinƙa yin magana yana furuci a cikin abin da yake na fusata Allah ne, baya tsammanin wannan abin da yake faɗi na zunubi na saɓo ya kai matsayin da ya kai, har sai Allah ta'ala ya umarni da cewa a rubuta wane ɗan wane jikan wane maƙaryaci ne, kuma ni Allah na yi fushi da shi. Kai ko ka san fushin Allah ba mai kyau ba ne. Shi yasa Bilal bin al-Harith ya kawo wannan hadithi, kuma yana nan a Imam Malik ya ruwaito shi da Imam Tirmizi a cikin littafansu. Alqama, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wallahi so da yawa, so da yawa sai na tashi ina so in yi furuci in faɗi wata magana, amma wannan hadithi na Bilal ibn al-Harith wallahi sai hana ni yin magana. Yace so da yawa zan yi yunƙuri ina so in faɗi wani abu in yi furuci da shi, ya ce amma ina tuna hadithin Bilal sai in kasa magana. Saboda su sahabbai sun san wane ne Allah, sun san yanda al'amarin girman Allah yake a wurinsu. Shi yasa ba daidai ba ne, kuskure ne don mutane sun daɗe suna saɓan Allah ko katar da mafiya yawan mutane suna yin zunubi, ka ce ai yanzu kowa ma na yi. Wannan ba hujja ba ne. Ai ƙarami ne ɗan wannan. Wannan kalmomi ne da suka yawaita a harasa, a bisa harasunan harsa. Abin da ya kamata shine duk lokacin da za ka aikata wani abu na zunubi, kar ka kalli aikin, ka kalli wanda za ka saba ma. Shin shi ma ƙarami ne a wurinka? Subhanallah, na san matsayinka na musulmi ba za ka faɗi wannan ba. Allah ta'ala ba abun wasa ba ne. Allah ta'ala ba abun aiwargi da shi ba ne. Idan har za mu aikata zunubi, to mu iya tuna girman Allah, mu iya tuna kamun Allah, mu iya tuna in fa Allah ya so ya kama mu, hanyoyin kamunsa suna da yawa. Idan Allah ta'ala ya so ya kama mutum, sai ya saukar mai da cuta, sai saukar mai mutum da rashin lafiya mai rididdigar da jiki. Idan Allah ta'ala ya so ya kama mutum, sai saukar mai da talauci mai bargo kamar yadda ake bari. Idan Allah ta'ala ya so ya kama mutum, sai ya zara natsuwa da jin daɗin rayuwa a zuciyarsa. Ga komai ya samu amma bai da kwanciyar hankali, kullum cikin fitina, kullum cikin fitina. To saɓon Allah yana da aibubbuka da illoli masu yawan gaske. Wannan shine abin da ɗaya daga cikin magabata yake faɗi. Sannan yana da kyau mu ji hadithin Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhrin radiyallahu anhu, wanda yake cewa ni Abu Huraira da kunnina na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai so da yawa bawa yakan yi magana, mutum kan yi magana, bai kulawa da abun da yake faɗi na furuci a cikin maganan nan nasa, amma sanadiyan wannan magana haka zai zame ya dinga nutsewa a cikin wutan jahannama, nisan gaske, nisan da ya kai kwatankwacin mahudar rana da mafaɗanta na zurfin da zai a cikin wutan jahannama. Fasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan duk sakamakon furuci, wannan duk sakamakon magana da mutum zai yi. Don Allah yau ya maganganunmu suke? Waɗannan hadisai suna nan da yawa, ayoyin Alƙur'ani suna nan da yawa da suke magana akan wannan. To ballantana mutum ya zo ya zama maganganunsa da zai yi dukkaninsu akan saɓon Allah ne. Sannan bari mu ɗauki maganan ɗaya daga cikin sahabbai, duba da yadda ake mun ishara da lokaci, nake ga sai mu taƙaita a kansa. Abdullahi bin Mas'ud, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Mafi girman kurakurai a ranar alkiyama na mutane, mafi yawan kurakuran da za a kama mutane da shi ranar alkiyama shine abin da suka fi yawan kutsawa a kai suna magana kansa na saɓan Allah. Imamu Tabarani shi ya ruwaito wannan hadisin da sanadi ingantacce. Ci mafi yawan kurakuran da za a kama mutane da shi ranar alkiyama abin da harasunansu suka furta ne. ‘Yan uwa musulmi, duba da ishara da ake mun na lokaci, ina ganin a nan za mu dasa aya a wannan shiri namu mai albarka mai taken Harshen Kalin Zaminka, sai kuma a shiri na gaba idan Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa fuskokinmu cikin rahamansa. Ni ɗan uwanku da na tsara kuma na gabatar, Umar Shehu Zaria, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.